Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin janye dakarun 'yan sanda daga gadin manyan mutane domin a mayar da su domin bawa al'umma tsaro. Muna roƙonku ku yi share ɗin wannan bidiyo. Tinubu ya bayar da umarnin ne yayin ganawar da ya yi da shugabannin tsaron ƙasar a yammacin ranar Lahadi, cikin har da Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun. Umarnin fadar shugaban ƙasa ya ce daga yanzu duk mutumin da ke son jami'an tsaro su yi gadinsa sai dai ya nemi jami'an tsaron Najeriya, wato Security and Civil Defense Corps, a cewar wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar. Sassan Najeriya da dama, musamman a karkara, ba su da isassun 'yan sanda, abin da ke ƙara ta'azzara aikin tsaron al'umma. Tirƙashi. Haka zalika za ku cewa 'yan bindiga sun hallaka 'yan sanda guda biyar a jihar Bauchi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Bauchi da ke arewacin ƙasar ta Najeriya ta sanar da hallaka jami'anta guda biyar yayin wani kwantan ɓauna da 'yan bindiga suka yi musu. Wata sanarwa da kakakin rundunar CSP Ahmad Wakili ya fitar ta ce dakarun na kan aikin tabbatar da zaman lafiya a rikicin manoma da makiyaya a ƙauyen Sabon Sara na ƙaramar hukumar Darazo lokacin da lamarin ya faru. Ya ƙara da cewa wasu jami'an biyu sun ji raunuka yayin da dakarun suka yi nasarar hallaka 'yan bindigar da dama. Abin baƙin ciki, kwantan ɓaunar ya yi sanadiyar mutuwar jami'ai kamar haka: DSP Ahmad Muhammad CD, ASP Mustapha Muhammad, Sufeto Amhail Yunusa da Sufeto Idris Ahmad da Ƙofur Isa Mu'azu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To fa wata sabuwa, yayin da 'yan sanda suka ce suna shakku akan ikirarin kan game da ɗaliban Neja da suka kuɓuta. Babbar magana. Ku gyara zama sannan ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji abin da 'yan sanda suka faɗi dangane da wannan batu. Kuma muna roƙon ku ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta ɗasa alamar tambaya akan batun ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN, wadda ta ce ɗalibai guda 50 sun tsere daga hannun 'yan bindiga. Tun da farko ƙungiyar ta ce daga cikin ɗaliban makarantar St Mary da ke Neja da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, guda 50 sun tsere har ma sun koma gida. Ko a saƙon da ya wallafa ranar Lahadi a shafukansa na sada zumunta, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nanata ikirarin na CAN game da kuɓutar da ɗalibai 50. Sai dai 'yan sandan sun ce sun buƙaci ƙungiyar ta ba su hujjar cewa ɗaliban sun koma, amma ba su samu ba. Don haka rundunar ta ce ba mu da tabbacin alƙalman yaran da suka tsere da ma inda sauran suke a yanzu. BBC ta yi ƙoƙarin neman bahasin waɗanda suka tsere daga ƙungiyar, amma haƙar su bata cimma ruwa ba. Haka zalika za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin ɗaukar 'yan sanda kimanin 30,000 bayan sace-sacen mutanen da aka yi a kwanakin baya-bayan nan. Ofishin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kuma sanar da cewa duk jami'in tsaron da ke kare manya masu faɗa a jihar ƙasar nan a mayar da su sauran fagen daga domin su ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar. Wannan yunkurin ya zo ne bayan da yara 50 daga cikin fiye da 300 da aka sace a makarantar sakandare ta St Mary da ke jihar Neja suka kuɓuta daga hannun waɗanda suka sace su.